إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda ta daidai da 12 ga watan tara shekara ta 2022. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhkhas al-Fiqhi na Al-Allama Al-Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda wannan shine darasin mu na 40 ay 54, kuma muna nan dai har ila yau a cikin kitabus sala, wanda muna nan a cikin babi da ke mana magana akan abubuwan da aka kyamata mutum ya aikata a cikin sallah. Yau za mu ci gaba daga wurin da muka tsaya. Malam yake cewa wa kaza yukrahu dukhuluhu fi salati ba'da huduri ta'amin yashtahi. Haka nan an kyamaci mutum ya shiga sallah alhali lokacin an halatto ko kuma bayan an halatto da abinci wanda mutumin yake buƙata, wanda mutumin yake da muradi, irin abincin da mutum yake da muradi. Da kaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la salata bi hadrati ta'am, babu sallah ga mutumin da aka halatto mai da abinci, wala huwa yudafi'u akhbatan. Haka nan babu sallah ga mutumin da wato masu tunkuɗa guda biyu suke tunkuɗansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana wato mutumin da aka halatto da abinci, a nan malamai musamman kamar wato Sheikh Sa'idi Abdurrahman Sa'idi yake cewa, wato Allah ya masa rahama, a sharhin da ya ma Umdatul Ahkam yake cewa ba kamar yadda mutane suke cewa ai ci ya fi sallah ko ci yana gaba da sallah. A'a, wannan kuskure ne, wannan karin magana ko kuma magana da mutane suke yi su fake da wannan, kaga har mutum ya yi sakaci gaba da sallah ko kuma yana kaskanta, yana kyautata, wato yana kaskantar da sha'anin sallah akan wani abu. A'a, ba haka ba ne. An yi haka ne domin ingantuwan sallar, domin kuma ita sallar ta zamanto ta an yi ta a yadda ya kamata, domin ita ce mafificiyar duk abin da mutum zai yi wato a wannan rayuwa, domin bayan kalmar shahada ita ce abu na biyu, to kuma komai zai biyo bayan ta ne, tunda an turo ɗan adam duniyar nan ne, an halicce shi domin ya yi bautan Allah, ita kuma wannan ita ce maɗaukakiyar bautan Allah bayan kalmar shahada. To tunda haka ne, sai a hakan kuma aka ce to wani irin abinci ake magana, da kowa ake yi? A'a, nan malamai suka ce ai ana nufin abincin da gashi an halarto da shi, mutum ne yana matuƙar jin yunwa kuma ga abincin, wanda yunwan ta kai har bai samu, ba zai iya samun nutsuwa ba in shiga sallah ba tare da ya ci wannan abincin ba saboda tsananin yunwa. Nan Da kowa ake ba. Sannan na biyu, banda irin wannan kalan mutum, ko kuma mutumin bai da wannan tsananin yunwa, amma kuma irin abincin da aka kawo abinci ne wanda a wurin shi wani special food ne, wato abinci ne wanda yake na musamman, ba ko da yaushe yake iya samun damar cin irin wannan abincin ba, saboda abinci ne na musamman, shi kuma yana daɗe bai yi karo da irin wannan abinci ba. Don haka irin wannan shi ma zai iya zuwa yana cikin sallah yana ta tunanin abincin, saboda abinci ne ba gangaren abinci a wajensa ba. Sannan wanda yake ba mai wannan siffan ba, shi ba tsananin yunwa yake ji ba, sannan kuma irin abincin da aka kawo ya saba ci, ba zai ɗauke hankalin shi yana cikin sallah ba. To irin wannan in an zo ko da an kawo abincin, to zai je yi sallar sa ne, ba zai tsaya cin abincin ba, tunda in ya je sallan ba zai sa ya tunanin ba. Dama dalilin da yasa a ce ka fara cin abincin kafin ka je kai sallan, saboda kar ka je kana tunanin abincin ne. To tunda kai ba za ka je kana sallah kana tunanin wannan abincin ba, to kai ba ka daga cikin wanda za ka zauna sai ka ci abincin ka je kai sallah. Za ka je kai sallah ka ne ka gama, in ka dawo ka ci abincin ka, tunda wannan maslahan da yake cikin ka tsaya ka ci abincin kafin sallan kai ba ta a kanka. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan na biyu, shi kuma a cikin hadisin aka yi maganar wanda abu masu tunkuɗa guda biyu suke tunkuɗansa, wato shi ne abubuwan da ke tunkuɗan mutum ta waɗannan ramuka guda biyu, in ma fitsari ya matse shi ko kuma wato ta dubaransa bayan gida ko tusa ta matse shi. Shi ma wannan duka in ka duba matsalar iri ɗaya ne da mai abinci. Wato kar ya je ya zamanto lokacin da mutum yake ƙoƙarin riƙe fitsari, to hankalin shi yana kan ƙoƙarin riƙe fitsarin ne, kuma shi ma akan wannan nan aka ce babu sallah. Malamai suka ce ya danganta, idan har wancan wato game da waɗannan musamman guda biyun nan da aka ce babu sallah game da gare su, idan har tunkuɗan fitsarin ko bayan gidan ko tusan ya sa ba ka iya cika rukuni daga cikin rukunan sallah ko wajibai daga cikin wajiban sallah kamar rukuni, saboda wani garin riƙa waɗannan ba zai rukuni da kyau ba, to suka ce wannan shi kwata-kwata ba sallar ne, sallar nashi ya ɓaci. Sannan suka ce idan kuma wato ba wannan ba ne, zai iya cikawa ya cika ya yi wannan rukunin daidai, ƙila mustahabai ne ya hana shi cikawa da sauransu, wannan makaruhi ne gare shi, an kyamaci haka ne. Mun gane ko? Mun gane ko kuma haramun ne hakan da yi, amma dai sallar shi na yi. To haka dai suka karkasa, suka ce in kuma kila mustahabi ne, kila daga cikin mustahabban sallah in ba rukuni ba ne, tunda ai rukuni ba shi dama ba sallah, to baka cika shi ba, to wannan kaga shi kenan sallar ka ta ɓaci. Shi kuma wancan kila wajiban sallah ne mutum ya kasa cikawa da kyau, sallar na nan ba ta gama ɓaci ba ne, to wannan shi ya yi haramun ne. Sannan in kuma wato mustahabi ne kila bai aikata ba da sauransu, ko kuma bata hana shi cika waɗannan ba, amma dai kaga ta ɗauke hankalin shi bai samu cikakken natsuwa ba, amma duk ya bayar da wancan daidai, to shi kenan wannan makaruhi ne a gare shi. Shi ne nan zai zo a matsayin makaruhi, amma in ya kai wancan matakin zai ma wuce wannan makaruhi, zai kai ga zai iya kai ga bacin sallah ko kuma wato mutum ya aikata abin da yake haramu. Wallahu ta'ala a'lam. Haka dai malamai suka yi magana akan waɗannan. Da haka kaga ashe in yanzu haka ne masu wancan magana su ce wato ai ci na gaba da sallah, to a nan sai ka ce tusa yana gaba da sallah, bayan gida na gaba da sallah. Kaga ainihin kiyasin ne duka abu ɗaya ne ko aka ce kar mutum shi ma ya sallah alhali waɗannan suna. To kaga in kiyasin kawai daga cewa da halartowar abinci sai mutum kawai ya concluding cewa ai ci yana gaba da sallah, to yanzu ma sai ka ce ai bayan gida yana gaba da sallah, ai kaza ma yana gaba. Kaga wannan magana ai kaga ba ta shiga ba ko? Da haka ne duka waɗannan an hana ka ka aikata su ne ko ka dakatar da sallah ka yi su domin gyaran sallah ba dan sun fi sallah ba. Mun gane? Yau sai malam yake cewa wa zalika kulluhu ri'ayatan li haqqillahi liyadkhula al-'abdu fil ibadati fil Hadirin muqbilin ala rabbi. Wannan gashi nan ma malam yana magana a nan, shi kanshi yake cewa wa zalika, wannan ya ce wannan da kuke gani dukkan shi an yi ne ba ri'ayatan, domin kiyayewa ga haƙƙin Allah. An yi shi ne domin a kiyaye haƙƙin Allah, domin a shiga, domin bawa ya shiga cikin bautan Allah da zuciyarsa tana halarce, tana kuma mai fuskanta ga ubangijinta. Kaga ashe magana da muke ko ai an hana waɗancan abubuwan ne gabaki ɗayansu domin kiyayewa ga haƙƙin Allah, domin bawa ya samu. Me haƙƙin Allah? Shine bautan ko shine sallah. Ai sallah ita ce haƙƙin Allah ko? To an yi haka ne domin kiyaye haƙƙin Allah, domin kiyaye ita haƙƙin sallah din, domin mutum ya zama to ya shiga sallah zuciyarsa lafiyayya, salin alim, tana mai fuskantar Ubangiji ga baki ɗayanta da zuciyarta. To kaga ashe an yi ne don me? Don ingantuwan sallah. Domin in sallar ta samu matsala, to mutum ya shiga uku. To kar mutum ya shiga uku, shi yasa aka ce to bari a ɗauki steps ɗin da za su sa sallar nashi ta inganta. Dan haka malam ya ci gaba da cewa wa yukrahu lil musalli an yaqussa jabhatahu bima yasjudu alayhi. Kuma an kyamaci mutum mai sallah ya zamanto ya keɓance wato goshinsa da abin da zai zamanto ya sujada a kai. Ma'ana mutum ya zamanto ya yi sujada banda hancinsa, goshinsa ne kaɗai ya taɓa ƙasa. Mun gane? Dama ai mun karanta a baya ana sujada ne akan gabbai guda bakwai ko? Wannan an nuna tsakanin goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya ne. To mutumin da zai yi hancinsa bai taɓa ƙasa ba sai goshinsa, ya keɓance goshinsa kaɗai da taɓan wato ƙasa ko kuma wato wajen da zai sujada, to wannan ba makaruhi ne a cikin sallah, li anna zalika min shi'arin rafida, domin wannan yana daga cikin alamomin shi'ar, alama na wato me na rafidawa. Zuwa ya rafidawa ɗan shi'a. Mun ga wani alama ne na ɗan shi'a. Fa bi zalika al-fi'lu tashabbuhun bihi. A cikin irin wannan aiki akwai alamu na koyi da su, kamar kayi koyi da su ne. Me yasa malam ya wannan magana? Ko mu a nan ƙasan ai za ka gan su wani lokaci suna yawo da ɗan dutse ko ana mannawa a goshi. Wannan dutsen ana lokacin da suke manna shi a goshi a matsayin abin sujada ko wani abu, ko kuma su kwaso wani ɗan ƙasa su ce ai ƙasan kabarin waliyi ne, ba haka suke ba. To wannan ƙasan suna manna shi yana kaiwa tsakanin goshi da hanci ne, ai ba ƙaton dutse suke, ɗan wani ɗan dutse wanda za ka ga mobile abin nan ne, suna yawo da shi ne ko ina da aljihunsu da sauransu, za su abin nan sai a manna ko sai a manna a daidai goshin. Ai ba a manna a tsakanin goshi da hanci ba, saboda bai da girman da za a manna. Shi yasa ma ne wannan magana. To a taƙaice ai hasali ma ita wannan sujada ɗin menene? Ai rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Dan haka tana iya tashi daga wato karhanci ma ta koma ta bata sallah, saboda an ce ana son ka yi sujada akan gabbai bakwai, kuma ita sujada da rukuni ne, in ba ta ba sallah. To kaga ashe wajibi ne mutum ya ɗaura goshinsa da hancinsa akan ƙasa, ba goshinsa ba kaɗai. Kuma wannan ya yi daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutumin da ya zo gaishe shi bai da lafiya, wani sahabi na sai ya gaishe ba zai iya sujada ba, sai yana ɗaukar kulu sai ya manna a goshi. Sai manzon Allah ya karɓi filin ya gurgi da shi, ya ce ne salli alal ardi idza istata'ta, kai sallah akan ƙasa in za ka iya. Ya ce in ba za ka iya ba fa, to fa bi ko fa awi ima'an, to in ba za ka iya ba yanzu kai imani. In ba za ka iya ɗaura goshinka, tabbas goshinka da hancinka su taɓa ƙasa ba, to yanzu kai imani. Ba ka ɗauko wani dutse ba. Shi yasa nan ma akwai kuskure wanda za ka ga wasu ba 'yan shi'a ba ne, amma in mutum ya zo ba bai da lafiya, sai ka rasa wani malami ne musu wannan fatawa, sai ka ga Tunda ba zai iya sujada ba, zai sallah ne a zaune, a maimakon ya yi imani, in ya zo daidai wajen sujada sai ka ga ana zuwa mai da wani ɗan dutse ko kuma wani ɗan abin da sai daga wani yana sai ya haɗu da manna a goshi a matsayin sujada. Ba a haka. Shi yasa kaga addini ba ina gani ba ko kana gani, a'a, shari'a ake bi. A lokacin da mare lafiya ba zai iya yin sujada ba, imani yake yi. Sai ya zama to me manzon Allah ya ce ka sanya ruku a sujudaka ahfadu min ruku'ika, ka sanya wato sujadan ka ya zama to ya fi ƙasa da ruku'inka. In ka yi ruku'i haka, in ka zo sujada sai ka ɗan ƙara sunkuyawa fiye da ruku'i. A haka za ka yi sallar ka, imani kenan. Ba maganar ka ɗauko wani abu kamar nan ko fulo ne ko kuma ƙasan ko wani abu, babu wannan buƙatar. Da haka dai wannan aiki na manna wani abu a goshi a matsayin sujada, a keɓance goshi da shi, ba daidai ba ne, kuskure ne, sai mutum ya gyara. Wanda ya aikata a baya yanzu ya ji karatu sai ya gyara haka, sai Allah ya yafe mai na baya. Don haka kuma kaga nan dama Allah subhanahu wa ta'ala da Allah da manzansa, duk mutumin da yake ya saba ma manzon Allah to haramun ne kai koyi da shi ko. Shi yasa nan ma ya kawo ce makaruhi ne saboda aikin mutane ne wanda sun saba ma manzon Allah, to haramun ne kai kuma a matsayin ka mutumin da kake bin manzon Allah sau da kafa ka yi koyi da irin wannan mutane, ba daidai ba ne. Mun gane ko? Sannan sai malam ya ci gaba da cewa wa yukrahu fi salati masu jabhatihi wa anfihi mimma alika bihima min athari sujud. Kuma wato yana daga cikin abin da makaruhi ne mutum ya aikata a cikin sallah, share wato abin da ya makale a goshinsa na daga wato gurabun sujada da ya taɓo, musamman mutumin da zai sallah a haraba wajen da ba kani ko tabarma ko abin da kila zai yi sallah musamman akan ƙasa ne ko wajen da akwai kura. To irin wannan abin da zai makale na tsakuwa ko ƙasa a goshinsa, to ba a son mutum ya zama to duk ɗagowa ɗin da ya rinka gogewa. Mun gane? Makaruhi ne mutum ya yi haka, ba a so. Ya ce wala ba sa bi masu zalika ba'da al-firaqi min as-salah, amma babu laifi game da haka idan mutum ya gama sallah ya sallama. To a yanzu ka fita sallah, maganar kana aikata abin da yake shagaltar da kai daga sallan ya wuce, tun da ka yi sallama. Yanzu sai ka zo a tsanake ka goge fuskar ka, ba a hana ni goge, amma sai ka bari sai ka gama sallah ka goge. Amma ana cikin sallah kaga wannan abin zai zama to waɗansu ayyuka ne wanda za ka yi wanda kuma ba buƙata, ba lalura ne ka ta goge fuska, kuma zai zama to shagaltuwa, zai shagaltar da kai daga asalin natsuwa a cikin sallah. Yasa aka karanta haka. Da haka musamman muna yawan zuwa masallatai, mu samu kila an ba mu samu cikin masallaci ba sai haraba. To in mun samu kanmu a irin wannan sai mu yi haƙuri mu gama sallah, sai mu kakkaɓe goshin mu, domin ko da ko kana ganin ɗan wannan ofishin ka sa farin kaya ne zai zubo da sauransu, ka yi haƙuri. Dama wa ya baka ma kuɗin kayan, wa ya baka kayan, wa ya? To in ka gama gara ka je ka wanke kayan sallah ta ka duk ya fi maka muhimmanci game da komai, domin in kai hasarar wannan sallar to ai kayan naka duk aikin banza ne. Mun gane ko? Shi kuma Allah ma in kai haka zai kila ma dalilin wannan bauta mai da kai baka kyamaci ka bauta mai da kyau ba tare da duba kalan kayan ka ba, sai Allah ya duko maka goma kayan ko. Allah ya hore mana cikin falalarsa. Dan haka sannan wa yukrahu fi salati al-abadu bi massi lihiyati. Sannan an kyamaci mutum da yake cikin yin sallah ya zama to yana shafan wato gemunsa. Gemu, an yi maganar gemu ya kunsa haddasa ne, kan ka ɗauka in ana maganar gemu shi a shari'ance ba nan kaɗai ake maganar gemu a kamar yadda ba wanda yake magana ya ce nan saje nan gemu ba, a'a, duka da nan tun daga nan duk abin da ya shafi nan sunan shi gemu, kuma hukuncin su ɗaya wajen kada a aske ko kaza ko kaza a hukunce hukuncen sa wanda ba wannan muke mun gane. To ba a san mutum ya zama to ya shiga ce ta wasa yana cikin sallah yana haka, Ko kuma ya zama to ta wasa da hannun rigansa ko gefen rigansa, ya riƙa wasa da gefen rigansa da sauransu. Mun gane ko? Babu kyau. Wa tanzifi anfi wa nawi zalik, ko kuma ƙoƙarin tsaftace hancin shi, ta ƙoƙarin yana ƙoƙarin tsaftace hancin shi. A'a, wannan shi ma ba daidai ba ne, sai dai Allahumma kila mutum a bisa lalura na mura, kila mutum yana mura, majina yana neman ya zubo, kaga ya zubo ya bata masallaci, ko kuma ya zubo ya zamanto, ko kuma ya zamanto ya kwararo a fuskan shi, mutane ba kyan gani, yana da hanci mai ta ƙoƙarin wannan ta sharewa, ya sa abin shi aljihu a maimakon ya zubo ya bata masallaci, ko kuma ya fito ya bata a fuska ba kyan gani, ga ya zama to kazanta. A'a, wannan kaga a lalurance ta kama, amma haka kawai mutum ya kuma ƙoƙarin sai yana ta tattaɓa hancin shi yana abin nan, a'a, shi ma babu kyau, duka yana daga cikin abin da zai shagaltar da mutum da barin sallarsa. Li'anna zalika yashghuluhu an salati, domin wannan duk zai iya zamantowa dalili da zai shagaltar da shi da game da barin sallarsa, ya zamanto ya yi shi a tsanake. Sai malam ya ce wal mawru'u min al-muslim, abin da yake dai abin nema ga musulmi, an yattajiha ila salatihi bi kulliyati, abin da ake buƙata ga musulmi shine ya fuskanci sallarsa gabaki ɗaya da dukkanin gangan jikinsa da ruhinsa, da natsuwa na gabbai da kuma wato na zuciyarsa, duka ya zama to suna kan abin da sallan take da duk abin da ya shafi sallan ne, ban da wani abu daban sallan. Sannan wala ya tashagala anha bima laysa minha, kar ya yadda ya shagaltu da wani abu wanda bai daga cikin ita sallah ne. Yaqulu Allah subhana, Allah madaukakin sarki yana cewa hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu ala salawati, ku kiyaye game da sallolin nan da aka wajabta muku, was salati wusta, tare da sallar tsakiya. Wacce ce sallar tsakiya? A cikin hadisi ya zo tabbas, wato sallah tsakiya ita ce me? Ita ce la'asar. Mun gane ko? Eh, haka wannan sallah da ake magana salatu wusta, manzon Allah ya ce salatu asr. Shi yasa a wani wajen manzon Allah ya ce mutumin da ya rasa sallar la'asar, wato kamar ya yi hasarar kaza ne da iyalansa da dukiyarsa da kaza. Mun gane ko? Ma'ana kamar ka ce ne ai saboda tsadar sallar la'asar, kuma lokaci ne da za ka duba take da tsada, mutane sun shagalta a lokacin da abubuwa da dama na duniya. To in ba mai tsoron Allah ba, kowa zai je ba. Mun gane? To dan haka dai lokaci ne kuma mai tsada. Mun gane? Eh. Kuma gashi ai a can yana daga cikin ɗaya daga masarorin wal asr ko? Eh, rantsuwa da zamani, amma kuma wasu ma suka ce ai zai kusa da zamanin da kuma lokacin sallar la'asar ko? Lallai ne lokaci ne mai tsada lokacin sallar la'asar. Don haka shi yasa wato yana da kyau mu zamanto mu kiyaye. To saboda tsadanta a nan wannan manzon Allah subhanahu wataala yana kawo irin waɗannan misalan, kamar can da ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha ko? Ai mala'iku suna sauka a daren Lailatul Qadr, wa ruhu, da kuma ruhi. Waye ruhi din? Mala'ika Jibril. Nan wato an ambato su gabaki ɗaya. Mala'ika Jibril ba mala'ika ba ne, mala'ika ne yana cikin waɗancan mala'iku, amma me yasa aka ambace shi speciality? Yana da wani muhimmanci na musamman a cikin mala'iku ko? Eh, kamar yanzu ne a ce ai wallahi ai duk musulmi, a ce zamanin manzon Allah ne, a ce ai duk musulman su suna wajen, duk musulmai suna wajen, sai a ce maka ai har da shi manzon Allah. Ai na a nuna maka sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne daban ne a cikin musulmai, shi wani wato shi wani figo ne a cikin su ko? To haka a wannan an ce sallar salloli, ku kiyaye salloli, ai sallar la'asar tana cikin salloli, to amma sai aka ƙara keɓance ta da ambato saboda muhimmancin ta, wato da Allah ya fifita ta da shi a cikin sauran. Wallahu ta'ala. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah kuna masu natsuwa, kuna masu kushu'i da tsoron Allah da yin shiru. Da ana sallah ana iya magana lokacin ana sallah, da saukan wannan ayar sai mutane aka daina magana. Da wato Alƙur'ani da tasbihi da kaza da kaza da kaza, sai ya koyar da shi a tsanake. Ya ce wallahi mutane da suna ta ana ta mai irin hantara ɗin da kallon wannan bai san abu ba, to shi kuma bai san hukuncin ba, manzon Allah ya karantar da shi cikin tsanaki, mun gane ko? To dan haka dai lallai da wannan kaga aka ce ana son ka tsaya gaba ga Allah kana mai nutsuwa na kushu'i na gabbai da na wato zuciyarka, mun gane ko? Tare da yin shiru, shigaltuwa ga tsantsan sallan ban da wani abu ba wanda yake wajen sallah. Ya ce bal maqlub, abin da ake nima iqamatu sala shine sai da sallah. Abin da ake nima wajen musulmi tsaye da sallah, ba yin sallah ba, tsaye da sallah. Akwai bambanci da kayan sallah da tsaye da sallah, ko ba da sallah da yin sallah, kai da tsaye da sallah. In aka ce tsaye da sallah, to kayi ta da yadda ake so da dukkan abubuwan da ka kiyaye komai nata, amma za ka iya ka ba da ita amma ba ka ba. Amma in aka ce ka tsaye da sallah, to ka yi ta a yadda ake so, mun gane ko? Shi yasa akwai bambanci tsakanin ba da sallah da tsaye da sallah. Dan haka shi ne malam yake cewa abin da ake nema wajen shi mutum shine tsaye da sallah bi huduril qalbi wal khushu, tare da wato ta hanyar halartar zuciyarsa da khushu'i. Mutum zai iya ya zo ya yi sallah, amma duk har aka gama sallah, wani raka wani sura ne mai karanta, ya yi sallan tare da shi ake ta komai, amma inda za ka tambaye shi bayan yin assalamu alaikum, raka na farko da na biyu a sallar magariba wani surori liman ya karanta, bai sani ba. Ba wai dan bai san su ba a ya faɗa sunan su, a'a, ma'ana bai har zuciyar shi ba ta halarce. An karanta zuciyar shi na wani waje, yana tunanin wani business nashi, yana tunanin wani abu nashi. Kaga ashe an yi sallan, ya ba da sallan, amma ne bai tsaye da ita ba. Dan haka wal itani bima yushra'u lahuma, tare da zuwa da duk abin da ke shar'anta ne shi halartar zuciyar da kushu'i, wa tarki ma yunafihima, tare da wato barin duk abin da zai kora kushu'i da kuma halartar zuciyar mutum a cikin sallah, au isuma, ko kuma abin da tare da barin duk abin da zai tauye waɗannan kushu'i din ko kuma ya tauye maka halartar zuciyarka a cikin sallah. To duk ana son ka guje su. Min al-aqwal wal af'al, wannan abin da zai kange ka ko kuma zai zama to ya tawaye maka kushu'inka ko halartar zuciyarka da taruwar zuciyarka a cikin sallah na magance ne ko aikace, duk ana son ka bar su. Litakuna salatu sahiha, saboda ya kasance sallan ta zamanto ingantacciya ce, mun gane ko? Mubri'atan li zimmati fa'iliha, domin ta zamanto ta barrantu daga wuyan mutumin da ya aikata ta, wato ya yi ta salin alin, ya sauke ta nauyin da ke kansa na ya ba da ya tsaye da sallan yadda ake so, gashi ya yi ta ya sauke wannan nauyin, an gama lafiya lafiya, alhamdulillah, ya karɓi sakamako mai kyau. To haka ake so mutum ya yi domin sallar ta zamanto masa wannan dalili. Wani takuna salatan fi suratiha, kuma saboda sallar ta kasance a cikin surar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Wa haqiqatiha, sannan kuma ya kasance ita sallan a haƙiƙaninta a yadda take. Yace la fi suratiha faqat, ba ya kasance surar sallan an yi ta a suranta ba kadai, ba a haƙiƙaninta ba. Akwai bambanci tsakanin a haƙiƙanin abu da kuma surar abu. Ana son duka biyun ne a wajen sallah, ba guda ɗaya ba. In ka zo aka ba da ita a suranta, shi ne kamar yadda na yi magana da za ka iya mutum ya zo ya tsaya, dukkan ayyukan da kuka yi na zahiri a fili duk tare da shi kuka yi. Ya ba da ita a suranta ko bai ba da ita a suranta ba? Ya ba da ita a suranta, wanda duk wanda ya gan shi zai ce wani ya yi sallah sosai, ai wani sallah shi kamar na manzon Allah, amma kuma bai tsaye da ita ba, ba a hakikalin ta ba ne, saboda a suranta ne kadai, saboda zuciyarsa ba ta kan sallah, ya shagalta da waɗansu abubuwa ba sallan ba. Mun ga duk da ya yi komai, an yi komai da shi. To duka guda Ake so kamar yadda malam ya magana ya ce wa Allahu jami, Allah ya datar da baki ɗaya lima fihi alkhair, zuwa ga abin da yake ciki na alkhairi da dukkan wani abu na alkhairi, wasa'ada, da kuma abin da yake na dacewa da wato gamdakatar duniya wal akhirah, a nan gidan duniya da lahira. Amin ya rabbal alamin. Sai malam ya ce wannan shine ƙarshen wannan babu. Sai malam ya ce babu fi bayani ma yustahabbu aw yubahu fi'luhu fi salat. Babu da zai yi magana akan bayani game da bayani akan abin da ya zamanto mustahabi ne, wato ai abin da yustahabbu an so mutum ya aikata, ko kuma ya halasta. Zai kawo maka abu ne, ko kuma dai in ka aikata akwai ne za ka iya samun lada, ba a tilasta maka ba. In ba ka aikata ba komai, shi ne ai mustahabi ko? Eh, abin da in ba ka aikata ba ba komai a kanka, in ka aikata ka samu lada, ko kuma abin da yake wato a cikin babu zai kawo maka ne mayu da mayu ba, abin da yake wato an halasta maka, in ka aikata ba komai, in ba amma ba za ba in ka aikata ba komai a kanka. Mun gane, ba lada ba zunubi. Dama ai abubuwa guda biyu ne, duk aikin mutum bai wuce guda biyar. In ma ya kasance ne wajibi, abu wajibi ne ga gare ka, shine abin da in ka aikata kana da lada, rashin aikata shi kuma kana da zunubi, kuma ka cancanci hukuman Allah. Na farko kenan. Ko kuma ne au haramu, ko kuma haramu wanda yake in mutum ya aikata shi yana da zunubi kuma ya cancanci hukuman Allah, in mutum ya bar aikata shi kuma za a ba shi lada. Misalin farko kamar sallah, in ka aikata sallah wajibi ce, za a baka lada, rashin aikata shi fa ka cancanci hukuman Allah ya azabtar da kai, in ya azabtar da kai bai zalunce ka ba. Sannan na biyu ba haramun, kamar mutum yin zina, yin zina mai haramun ne. In baka aikata zina ba, ka ƙi yin zina, me za ka samu? Lada. In dan Allah ka ƙi yin zina, za a baka lada. In ka aikata zina ba mutum ka cancanci hukuman Allah, in ya maka hukuma bai zalunce ka ba. Sannan ko me ko na uku shine me mustahabi. Mustahabi shine abin da in ka aikata akwai lada, in baka aikata ba kuma ba laifi a kanka. Mun gane? Kanin wajibi, in ka aikata kamar nafila, yanzu da ka shigo haka kawai sai ka tashi kai nafila, ai za a baka nafila. Inda da ka zo ka ƙi nafila ba, me za a rubuta maka? Ba za a rubuta maka zunubi ba. Sannan ko me makaruhi, kamar babin da yanzu muka wuce, abin da in ka aikata ne ba komai a kanka, an dai kyamaci ka aikata ne, amma da za ka bar aikata shi, baka aikata shi ba, to za a baka lada, amma da ka aikata shi kuma ba za a rubuta maka zunubi. Shi ne makaruhi. Mun gane? In ka aikata shi, da baka aikata shi ba ka aikata shi, to lalle ka samu lada. Mun gane? To amma kuma aikata shi ba za a rubuta maka zunubi. Mun gane? To sai na biyar shine mubahi, shine abin da yake halas ne gare ka ka aikata, ba lada ba zunubi. Wanda ya aikata ba zai ce, kamar yanzu misali shan fankan nan da mai fifici, mutumin da ya zo yana ya kunna fanka, gidan shi akwai fanka, da wanda yake fifita da mai fifici, mai fanka ba zai ce wa za ga ladan da aka ban kai ba a baka ko kaɗan. Ko mutumin da ya ci miyan kuka, kai ka ce a kawo maka miyan kubewa, wancan ba zai ce ga abin nan ba. Duka ba ko duka abubuwa ne wanda yake mubahi. Mun gane ko? To waɗannan classifying gida biyar, duk aikin mutum bai wuce waɗannan. To don haka abin da babu nan zai magana, zai kawo mana abubuwa guda biyu ne, ko wanda yake in ka aikata za ka baka lada, rashin aikata shi babu zunubi, ko kuma daga ciki zai iya kawo maka kuma wasu ayyukan da in ka aikata su ko kar ka aikata su duka ɗaya ne, ba lada ba zunubi. Malam ya ce yusannu lil musalli raddul mar'i min amami qariban min. Malam yake cewa an sunnanta ga mai sallah ya zamanto ya tunkuɗe mutumin da ya zo zai wuce.
Hannu ka tare shi. A hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum duk wanda ya zo zai wuce gaba gare ka, ya ce ka sa hannu ka tare shi. Idan ya ki, ya ƙara abin da ya ce, ya ce ka yaƙe shi. Malamai suka ce wannan da aka ce ka yaƙe shi shine ka ƙara ƙarfi wajen za ka iya bangaje shi. Wanda ina ga shi a cikin sharhin da shi Sheikh Sa'idi ya ma Umdatul Ahkam yake cewa yana daga cikin abubuwan da ake iya zamantowa jinin mutum ya zamanto banza an buge shi a irin wannan. Ya ce inda wannan da yake sallah da mutum ya zo zai wuce ya sa hannu ya tare shi, sai ya ƙara tunkuɗowa, sai manzon Allah a lokacin ya ce ya yaƙe shi. Wato ma'ana aka ce wannan yaƙan ba ana nufin ya saro takobi da abin da ba, a'a, zai iya sa hannu sosai ya sa ya kosin ɗin shi kar ya wuce ɗin ta hanyar ko tunkuɗe shi da hannunsa. Ya ce to, ya ce sai manzon Allah ya ce fa inna ma'ahu qarin, ya ce domin lallai tare da shi akwai abokin gwami. Me qarin ɗin nan? Akwai wani shaiɗan ne da yake ingizo shi. Ya ce to a irin wannan lokacin jimanin da yake shari'a hadisi yake cewa inda za ka bangaje shi sai je ya faɗi, ya zo da ƙaron kwana ya mutu. Ya ce babu komai a babu diya, ba kafara, ba komai, domin kayan abin da shari'a ta umarce ka. Shi jinin shi yanzu ba wani magana a biya diyyar shi ko na mun gane. To dan haka shi yasa nan ma ya ce musahabi ne mutum ya tunkuɗa mutumin da ya zo zai wuce gaba gare shi a cikin sallah, da kauli Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya kasance yana sallah, fala yada anna ahadan yamurru bayna yadayhi, kar ɗayan ku ya yadda ya bar wani da ɗaya ya wuce gaba gare shi yana sallah. In aba, idan mutumin ya ƙi, to fa yuqatil, to ya yaƙe shi, wato ya ƙara buge shi, wato ya sa ƙarfi sosai wajen yaƙansa, wajen hana shi wannan wucewa. Fa inna ma'ahu qarin, domin tare da wannan mutumin akwai wani shaitan ne da ya lalubo yake ingizo shi. To kuma wannan za ka gane in ba mutum ba wai cewa shi ne, domin a wani ruwaya manzon Allah ya ce fa innahu shaytan, ai shaytan ne, shaytan ne su. To kar ka ga dan wani ya zo zai wuce ka ce mai ai kai ka ga wani shaytan nan da a ranar ka ga shaytan gashi ya zo, ka yi ƙoƙarin ka hana shi zai wuce. A ba haka ake nufi ba. Shi yasa manzon Allah a wani ruwaya ya ce fa inna ma'ahu qarin, kila wani shaytan ne yake ingizo shi, kamar yadda za ka samu wani lokaci shaitan yake ƙoƙarin halasta abincin mutum ta hanyar waɗansu mutane, ta hanyar ya tunkuɗo wani mutum ya hana shi bismillah ya zo ya sa hannu zai ci abinci. To shaitan ya samu damar cin abinci a lokacin, ko kuma ya zo zai sa hannu hagu zai ci da hagu, kamar yadda turawa suke koya ma mutane ko. To duk wannan shaitan ne yake ingizo mutum tare da wannan, ba ana nufin kar ka zo ka gan shi kaɗai ka ce ai wallahi yau ka ga shaitan gashi, a ba haka ake nufi. Da haka dai a wani hadisin ko kuma game da wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato lallai a wani hadisin nashi yake cewa ina ganin na Abdullahi dan na Abu Dharr ne in ban manta ba ko wani abu makamancin haka, yake cewa lallai wato akwai ma yana kai jallin da wucewa gaba ga mai sallah zai iya zamantowa ya bata mai sallah. Abubuwa guda uku a wancan hadisin ya ce almar'a, al-himar ko jaki, wal mar'a wal kalbul aswad, da jaki. Kar ka yadda jaki ya gota maka sallah. In ya gota shi yana ɓata sallah ne kwata. In ya gota sallar ka ɓaci. Haka kuma ne almar'a nan, almar'a ana maganar balagaggiyar mace, mun gane ko, kamar yadda a wani hadisin ya bayyana almar'a din wanda ake nufi, wato mace ta balaga, ba ƙaramin yarinya ba, ta zo ta wuce gaba ga sallar mutum ta wato ne ta bata masa sallah. Sannan da kuma wancan wato alkalbul aswad, bakin kare. In ba bakin kare ba ne ba a zo ba sallar bai bata ba, amma in bakin kare ne ya bata sallar.
Ko da ko da matanka ne.
Sai a wani Ko da matan ka ne, an ce balagaggiyar mace, ai ba maganin yanzu cewa ɗaukan ko da matan ka ne. To shi yasa da Aisha take challenge din wannan sahaba akan wannan hadisi, tace ya za ya haɗa su da jaki da kare?
Malam, dan na ji akwai inda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar nafila.
Ko Eh, ita da Aisha ai ta reference da wannan.
Aisha tana
Shi yasa nake ƙoƙarin tunkuɗa wannan hadisin, amma dai maganar gaskiya manzon Allah din ya bari.
yawa.
Kuma dama shi a ƙa'idar ilimi ana gabatar da mutumin da ya zo da Ilimi akan mutumin da ke korewa, wanda ya zo da ilimi shi ake tabbatarwa akan wanda yake korewa. Kamar yanzu na ce ai ɗazu na ga Malam Idris, na gan shi a tattare da shi a wajen aljihun shi na ga ɗan wani rubutu. Kai kuma sai ka zo ka ce ai ɗazu da na gan shi a daidai irin ne lokacin da na faɗi ba rubutu a cikin aljihun shi, to magana na za a tabbata, kai za a ɗauka ba gani ba, ni na gani ne shi yasa na faɗi. Eh, to haka ake wannan ƙa'ida ne na ilimi. Shi wannan da ya ce ga abin da manzon Allah ya faɗi, shi za a tabbatar a kan shi, za a gabatar da maganar shi akan ita na da Aisha da take korewa. Kuma ta referensin cewa ai tana sallah, manzon Allah da yake ɗakin kuntatacce ne, ba wani yalwa ce yake da shi ba, yana sallar nafila da daddare yana zungurar kafanta kamar yadda za mu duk ya halatta a cikin sallah. A matsayin ta miƙar da kafa, in ta miƙar da kafa wajen da zai sa goshi ma ba zai samu wajen da zai sa goshi ya yi sujada da kyau, sai ya ɗan zungure ta ko ya matsar da kafanta ta tankwashe sannan ya yi sujada da kyau. In ya tashi ya taso daga sujada sai ta ƙara miƙar da kafanta. To wannan kaga ai ba wucewa ta yi ba. Ta reference da wannan, amma kuma wannan a ƙa'ida ai ka duba ba wucewa ba, da bambanci da tana tsaye a gabanka da kuma ta gota. Mun gane? Idan haka dai wannan maganar cewa waɗannan suna ɓata sallah yana nan a matsayinsa, wancan kuma halarcin wani yana gaba gare ka, ko mace ne wanda take muharraman ka ko wanda take matanka tana da gaba gare ka, ba komai za ka iya yin sallar ka da sauransu, amma dai gotawan haramun ne kuma zai iya ɓata sallar ku, wallahu ta'ala a'lam, kamar yadda malamai suka yi bayani.
Kamar distance fa.
Eh, na'am, za mu zo duka cikin maganar sutura ko yana daga cikin dama maganar sutura ɗin, duk da za mu zo kan shi a cikin babu cewa akwai distance ɗin da ake yin sutura da shi. Mun gane ko wani shi ma yana da halas ne mutum ya zama to ya yi sutura, shi ne ana son ya zama to zira'i 3 zai sa tsakanin wajen da yake tsayuwa da wajen da zai sa suturansa. Zira'i 3 shine a yanzu ko zira'i, to ka ƙirga guda uku daga wajen da kake tsaye da wajen suturanka, haka ake son tsayi. Mun gane? Sannan kuma
Daga wajen da kake tsaye ko daga inda za ka sa?
a daga wajen da kake tsaye.
Ok.
Eh, wanda yawanci mutum yana sujada za ka samu kusan zira'i 2 da ɗan wani abu ya shige wajen da yake sujada.
Zai wuce wannan.
In yayi sujada. Mun gane? Eh, ana son tsakanin wajen da mutum kuma ya sa goshi da ita suturan, abin da ake so a sunna shine bai wuce tsakanin wajen da akuya za ta iya gotawa. Ba wani tazara ake son ka sa a sutura can ko kuma ka zo ka matse shi kana sujada a bango ba. Mun gane? Eh, in son samu ne zaman to akwai abin haka ake sutura.
Idan in ba a sa sutura ba, amma kuma distance ɗin inda mace za ta yi crossing ko shi abin da ya halasta ba ya wuce wurin.
Eh,
Abin ya sallan ya karye ko sallan bai karye ba?
ban gane ba.
Kamar misali, kana yi daga nan sai zama inda za ka wuce ya kai can.
Eh,
Ba a sa sutura ba.
Ba a sa sutura ba gaba ɗaya.
eh, akwai malamai sun yi bayani ko da ba sutura, dama ai ka'ida da wancan wajen da aka kai zira'i 3 ka sa suturanka, wannan nan ne ya kamata dama ka auna, to wanda ya wuce ta bayan wannan suturan, dama in akwai sutura gaban ka, wanda ya wuce ta bayan ai bai gota maka sallah ba. To malamai sun ce in mutum ya ƙirga zira'i 3, mun gane ko, to abin da ya kai bayan wannan wajen da zai sa goshi, malamai suka ce daga wajen da zai sa goshi inda za a samu kamar wato ƙarin zira'i 1 ko 2 mutum ya gota, to ba a lissafa shi daga wanda ya gota ma mutum sallah. Misali kamar yanzu in kai sujada goshinka yana wannan kamar sahu na biyun nan, to da za ka zo ka gota daga nan sahu na ukun nan, daga nan ai an samu tazara za zai kai zira'i kamar 2 a wannan tsayin ka tafi ko, to aka ce ba ka gota ma mutumin da yake wancan sahu na biyu, farkon sahu na biyu a nan yake sallah, ka zo ka gota daga farkon sahu na ɗayan nan, baka gota mai sallah ba, saboda distance za a iya samun zira'i ɗaya da wani abu zuwa biyu, suka ce to baka gota mai sallah ba. Amma a irin wannan short distance ɗin da yana wannan tsakanin distance ɗin tsakanin sitirin zuwa gare ka, wannan zira'i 3 bai wuce wannan ba, to kaga Gane? Ya ce lokaci ya yi. Wucewa, mun gane ko? Saboda ƙarancin lokaci, a saboda ƙarancin mai guri, ga wajen da yake ba wajen da zai wuce sai ta wannan kuma a larurance, mun gane? Kuma ya ce bayan rubu a irin wannan zai iya wucewa, wala ya rubuhu al-musalli, mai sallah ba zai kuma da shi ba. Amma dai wasu malamai suna ganin ko a irin wannan ba za ka taɓa yadda ka wuce ka bari mutum ya wuce. Kuma in muka lura akwai solution ɗaya. Na farko, kai dai kar ka zo dama kan hanya ka tsaya. In ko har ka ga mutum yana ƙoƙarin ya zo ya wuce, sai ka matsa gaba ya wuce ta baya. Mun gane? Ai a irin wannan kai kuma mai sallah ba a hana ka ka yi step gaba domin ya wuce ba, ka ba shi hanya. Mun gane ko? In dai ba halaka kai ba ne, to wannan kaga lalurar ta kai na nuna na hawan da za a iya sai mutum ya sake sallar shi da sauransu. Kuma a wani wajen manzon Allah ya ce ai gara mutum ya tsaya tsawon kwana 40, ai kwana 40, shekara 40 ya fi mai sauƙi akan ya wuce gaba ga mai sallah. Ya fi mai sauƙi wannan tsayuwar kwanakin da ya wuce gaba ga mai sallah saboda laifin da zai samu. Wa kaza idza kana yusalli fil haram, haka nan idan mutum ya kasance yana sallah a haramin Makka ne, to shi ma wannan fala yamna'u murur bayna yadayhi, shi ma wannan ba zai hana wucewa gaba gare shi ya wuce ba. Mun gane ko? Da annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli bi Makka wan nasu yamuruna bayna yadayhi wa laysa dunahu sutura. Yace domin manzon Allah ya kasance yana sallah a garin Makka a harami, mutane suna wucewa gaba gare shi, sannan kuma babu wani wato abu na sutura da ya sa a gaba gare shi. Mun gane ko? Duk wannan dai malamai suna ganin in har ya kai wancan distance din, kamar yadda muka ce, ko ba sutura mutum ya wuce daga can ba komai. Mun gane ko? Matuƙa dai mutum ya yi iya ƙoƙari kada ya wuce gaba ga mai sallah, shi ya kuma mutum. Wa rawahu khamsa, amma malamai da suka rawaito. Duk dai akan maganar suturan abu qalu sutura me sunna rikan sutura. Mun gane? Mutum ya riƙi yin sutura ɗin, wato mutum ya samo ya sa sutura ɗin, to sunna ne daga cikin sunnonin sallah fi haƙƙin munfarid wal Imam, a haƙƙi na wato mai sallah shi kaɗai da liman. Amma wannan duk da wannan wato ba kowa ya taɓa a fahimtar malami ba. Akwai malaman da suke ganin wajibi ne, domin manzon Allah bai sakaci ba har a ce ya ce ka tare. In har mutum ma bai abin nan ba, ka bangaje shi, ka yaƙe shi, to abin ya wuce misali. Kuma har a nuna wanda ya wuce yana iya ɓata ma mutum sallah, to ya wuce a ɗauke shi a matsayin ɗan sutura sunna ne. A'a, wajibi ne. Mun gane? Kamar irin su Shek Albani duka suna da irin wannan fahimtar da wasu daga cikin malamai cewa rikan sutura wajibi ne, sun kuma yadda manzon Allah a cikin hadisi ya zafafa, to su ma sun tafi a zafin a haka. Mun gane ko? Ga wanda zai bari kai da kake sallar kar ka riƙa wannan laifin, kai ma na kar ka riƙa ɗin da muhimmanci, wajibi ne kar ka bari wani ya gota gaba gare ka a hali kana sallah, da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yana sallah, falyusalli ila sutra, mutum yayi sallah zuwa yana mai fuskantar suturan shi, ya sa sutura. Kuma suturan nan kamar yadda ake magana cewa wato lallai a Malikiya mun san suna akwai magana cewa za ka sa shi ne daga gefen ko daman ka kaza, kar ka fuskance shi ya zama to a wannan duk wannan gaskiya ba wannan hujjar. Manzon Allah bai ce ta gefen dama za a sa ko abin nan ba, shi din za ka sa a tsakiya ka kalle shi, kuma ba yana nuna shi kake sallata. Mun gane? Ai kai kanka ka san abincin ka ba shi kake sallata ba, kuma shi ne zai kare maka. Ai mutum kare gota ne, to amma ka sa a gefe, sannan ya gota shi abu, sannan ya zo ya gota ka kai kuma kai tsoron ka, ai kaga ba abu. Dan haka dai kai din ne ake son daidai sanin ka kare abu nan. Mun gane ko? Nan ana maganar an ce ga mai sallah shi kadai da liman. Mun gane? Yawwa, su ake maganar wannan sutura din. Rawahu Abu Dawud. A sai ma da yake cewa wal yadu minha, kuma mutum ya kusanci suturansa, kar ya sa shi can nesa, ya sa daidai wajen da koda wani abu ne ya zo zai gota, Za ka iya ganin tana tani, za ta bi tana tani, da manzon Allah ya ga alamun wannan ba za ta bari wuce wannan ba sai ta wuce. Da ta danno da gudu, manzon Allah ya sauri ya je manzon ta bango, sai ta wuce ta bayan shi. To kaga abin da zai sa manzon Allah magana haka. Kaga fa ba ta daga cikin mu masu bata sallan can, ba ta daga cikin jaki ko kaza ko kaza din can, amma manzon Allah ya bata wannan muhimmanci. To lalle dole kaga masu magana muhimmancin sutura suna da hujja ko? Yace rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wal hadithu ko min hadithi Abi Sa'id, daga hadisin Abi Sa'id. Wa amma mamu, ya ce amma kaga shi mamu fa suturatuhu ne suturatu imami, shi suturan mamu shi ne suturan wato limamin sa. In ba shi kadai yake sallah ba, to in liman na nan, in dai ba gaban liman za a gota ba, ko sahun miliyan nawa ne za ka zo ka gota, ko da jakin ne ko da menene, bai ba da sallah ba, a kuma gota gaban mai sallah. Sai dai kawai abu ɗaya ka ce eh, in har da wani laifi, sai dai kila a wucewanka da wani abu da zai ɗauki hankalin masu sallah, to wannan abin ya zama to laifin ka ɗauki hankalin masu sallah daga sallah, amma ba wai ka gota gaban mai sallah. Domin daga lokacin duka suturan ku guda ɗaya ne na liman. Mun gane ko? Don haka ya ce wa laysa ittikhadhu sutura bi wajib, amma ba rikan sutura ba wajibi ba ne a fahimtar malam, kamar yadda na ce akwai sabanin malamai, akwai wanda suke ganin wajibi ne ko shi malam yana da fahimtar ba wajibi ba ne. Yace bi hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin dan Abbas, annahu salla fi fada'in, manzo Allah ya yi sallah a fili ba komai, laysa baina yadayhi shay'un, alhali ba komai gaba gare shi. Kuma dama ko a wannan ɗin kila baka da abin da zaka sa sutura, amma kana kyautata zaton ko a nan masallaci ne kana kyautata zaton ba wanda zai zo ya huta, sai kai sallah ba tare da ka sa sutura ba, ai ba za a ce ka yi laifi ba. Amma matuƙar kana tsammanin za a iya mota, to wajibi ne ka sa sutura. Mun gane? Kaga zai iya yiwuwa manzon Allah a fili ne wanda yake ganin ba za a iya gota ba ya sa bai sa sutura ba. Mun gane? Yau, wallahu ta'ala a'lam. To amma dai manzon Allah ya salla a fili wanda ba komai kuma bai sa sutura ba. Rawahu Ahmad. Yace wa yanbaghi an takuna sitra qa'imatan kame kamar qiratul rani, ya zama to a tsaye ne kamar ƙarshen sirdin doki ko sirdin abu hawa, ya zama to abu ne a tsaye. Mun gane ko? Ai qadra zira'in, wanda ya kai kamar zira'i ɗaya in an kafa shi, ka ba ashe ba wani abu ne flat ba, ana son abin da zai ɗan taso aƙalla kamar tsayin buta zuwa sama. Mun gane? Ai shi zai ɗan yi abin ko? To kamar haka ake so, sawa'un kanat ko daƙiƙatan aw ariban, ya kasance wannan yana tsaye ne bai da faɗi ko abu ne mai faɗi kamar sandan nan, kaga ai bai da faɗi, ko kuma wani abu ne mai faɗi kamar bencin nan, duka duk ɗaya ne yayi. Mun gane ko? Wani kuma ittikazu ha, abin da yake wato hikima wajen sa ita sutura din, litamna'a almaru bayna yadayhi, domin ya zama to ya hana mai wucewa gaba ga mai sallah, wa litamna al-musalli min al-in shigali bima wara'a, da kuma shi mai sallan kar wannan rashin sa suturar ya shagaltar da shi abin da yake bayan wannan, musamman in suturar nashi mai faɗi ne kamar tudu, kana wanda yake bayan shi, ai liman bai da kaga sallar liman ya fi saurin ne ya natsu waje ɗaya, saboda ba wani abu a bayan shi da yake iya hange, ai a gaba gare shi. Mun gane? Wannan yana daga cikin dalili na sa sutura. Wa in kana fi sara, ko da ko ya kasance a fili ne, salla ila shay'in shakhisin min shajarin aw me hajarin aw asa, ko da ko a fili ne wanda ba kowan kowa a wajen, an so mutum ya yi amfani da ice ko kuma wani dutse ko kuma wani wato sanda na shi kafa ta ya sallah. Fa in lam yumkin, to ko gurzul asa, in ko ba zai yi mutum ya kafa sandan ba fi ko fil ard, a ƙasa, to wadaha ko wada'ahu bi bayna yadayhi arwan, to ya sanya shi gaba gare shi a faɗinsa. Mun gane? Duk da shi ma wannan akwai malaman da suke challenge a ɗayan ake so kar mutum ya zama to ya sa abu dai ko in ya shimfiɗa shi ba zai yi wannan tsayin ba, ba amfani sa. Ko masu cewa a zane, musamman masu cewa.
Malam, kaman a wajen suturar na a sallah, kana sallah yaro fa in ya zo ya wuce ta gaban ka?
Bai bata maka sallah ba, amma an ka bar shi da gangan kai kanka kayi laifi. Shi kuma dama ba laifi a kan shi, ba kalamin zunubi ko lada a kansa. Da haka shi bai yi laifi ba. Dama yaro ne. Ko dabba da ba ta da hankali ya ba ta yi laifi ba. Amma kai yanzu da baka ɗau precaution measures ba, to kai yanzu kai kake da laifi. Amma an ka iya ƙoƙarin ka, shikenan. In ka yi iya ƙoƙari ka sa suturan ko ba ka da suturan, da ka ga alamar zuwan shi ka yi ƙoƙarin tarewa.
Sai ka tare.
Amma duk da haka ai akwai wanda za ka ga ka yi ƙoƙarin tarewa, sai ya kamar zai daina, sai ya shammace ka ko ya fice ya wuce ba tare da ka abin nan ba. Yanzu laifin na kan shi, ai kai kayi naka. Ko kuma kila ba ka zato ya shammace ka ne, baka ɗauka zai wuce ba, saboda kana tunanin mutum ne ya kamata a ce ya san darajar wucewa gaba ga mai sallah, kawai sai kuma ya wuce. Kaga a zaton ka ba zai iya wucewa ba saboda yadda kake mai kallon hankali, sai kuma ya wuce, to nan baka da laifi. Amma haka kawai kai sakaci, to kai ma kana da laifi. Mun gane? Eh, amma an ba waɗancan abubuwan ba kuma ba su bata sallah ba, sai dai ba haka aka so ba. Kuma in shi wanda ya aikata ɗin babba ne kamar mutum, to shi yana da laifi. Mun gane ko? Ko da ko ba waɗancan masu bata sallah ba, mutum ya yi laifi. Kuma manzon Allah ya ce ya fi ya tsaya na shekara 40 yana jiran ka ka yi sallama, to ya kuma ya sauƙi da ya wuce laifin da zai samu. Za ba ƙaramin abu ba ne, sallah babban abu ce. Mai iya ƙoƙari kar wani lokaci mana ɗan sauri, wani ma fira maza ne kawai, wani saboda ya rasa sallah yana ramawa, sai mu yi ƙoƙarin dole sai mun wuce. Gara ka samu wani, kila wani kuma akwai ƙofofin ma da zai iya wucewa can, shi yana ga ya mai nisa ne. To duk wannan gaskiya ya kamata mu ba da muhimmanci sosai. Mun gane kar mu samu laifi a cikin wannan lokaci. Shi kenan, to Allah ka samu dace. Na wa alaikum salam.
Saboda na ce akwai wani adadin nisan da idan ka wuce ta gaban mai sallah ba wani matsala.
Eh, dan ka dan zo latti ne to, amma shi ne mutum a samu bayan wajen da aka sa goshi a samu kamar zira'i 2 haka daga ɗaya zuwa biyu bayan wajen da ka sa goshi. To insha Allah ana ganin in ka wuce bayan nan baka gota ba. Kamar muka yi misali, mutum daidai na wajen da kake a ce a nan tsawon kake, to wanda ya zo ya gota ta wannan tsawon tsakanin tsawon farko ɗin nan da na biyu, kaga wajen da aka sa goshi ai daidai can za a samu kamar zira'i 2 tsakanin wajen da kake sa goshi da wanda zai wuce nan. To insha Allah bai wuce maka gaban sallah ba. Shi yasa za ka ga wasu sun dan ba da tazara sai ka ga sun gota. Eh, saboda wannan karatun ne yasa suke wannan. Mun gane ko? Eh, Allah ya samu dace.
Kamar wanda ya zo daga baya misali ya sallar ya zo ya samu kamar wani za a sallar isha ya samu kamar saura kana 5 minti, kuma yana kusa da bakin kuma yana kusa da bakin ƙofa, wasu kuma za su riga za su fita.
Eh. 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 Na? Eh. Eh, kaga yanzu ba yin kanshi ba ne shi a wannan, kaga ba shi ya sababa zuwa wajen da za a bauta ba. Amma haka kawai shi yanzu wannan ku ne yanzu, shi yanzu kaga wani abu ne ta kama shi na lalura. Ya zo an yi sallah abin da ya samu kenan, to ku ne za ku yi haƙuri ku jira ya gama. Kaga yanzu shi bai da wani zaɓi, ku yanzu ku kuke da zaɓi, dole ku jira shi. Amma yanzu haka kawai ana cikin abin da kawai zai zo kun an gama sallah sai ya je bakin ƙofa ya kada nafila. Shi kanshi yanzu duk wanda ya wuce shi ma yana da kamishin, in shi wanda ya wuce din ya samu zunubi, shi ma zai samu kamishin nashi zunubi zuwa bakin ƙofa ya tare ma mutane. Amma kaga wancan ba yin kanshi ba ne. Kuma sannan abu ɗaya shi kamar yadda muka ce suturan liman shi ne na mamu, amma daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum, sallaman farkon nan na wajibi shi ke ya sallama kowa. To yanzu duk wani wanda yake cikin sahu bai gama sallah ba, haramun ne ka zo ka gota ta gaba gare shi. In ka gota, ka gota gaban mai sallah. Maimakon da liman kafin ya sake ku za ku iya gotawa ka wuce ta ko gaban wani ne ba kai laifi ba, kamar yadda ina ga Anas ne ko wani daga ciki ya wuce ma da jaki, ya zo da ƴar jakinsa ana sallah ya wuce, kamar ya fito ta wannan ƙofar ya shiga tsakanin sau ya wuce yana kan jakinsa ya wuce ya je can sai ya je daure ta ta yi kiwonta, ya dawo cikin sau ya kama ya samu waje ya kabbara shi ya ci gaba da sallah. Ba wanda ya mai kallon hadarin kaji ko wani abu, saboda me? Sun san bai huta mun sallah ba, ba wanda ya mai inkari daga cikin sabo ko manzon Allah. Mun gane? Saboda me? Ba ta gaban manzon Allah ya wuce ba. To amma da liman yana yin assalamu alaikum shikenan kowa yanzu haramun ne wani huta ma wani. Mun gane? Allah ka samu dace.
Kamar malam, kamar ana yin sallama za ka ga wasu sun tashi.
Eh.
Mutum bai gota ba amma zai keta mutane yana Tura mutum haka ya zo.
Eh, to wannan sai dai ya zama to cutarwa keta mutane, don manzon Allah baya son mutum in ka zo masallaci ka ɗau tsatsallake kafaɗun mutane kana abin nan, sai dai in abu sa lalura, kila ya gama sallan nan a abin nan ne, kila sai bayan gida yake yi, ko kuma akwai wani abu da ya tuna ya sa yi ta a ɗaki, kaga yanzu ya zama mai lalura. To yanzu ya rubuce ba za a ce mai ba, amma kar mutum ya zama to ɗabi'ar shi haka kawai ya rinka kekketa tsakanin mutane, wannan cutarwa ne.
Wanda haka kawai ana sallama kawai za ka.
Domin manzon Allah ya ga wani ran ya zo yana kike to manzon Allah ya ce ya zauna, ai ka riga ka cutar. Eh, ka cutar da mutane.
Wasu matsalar da aka samu, ana idar da sallah ana cewa assalamu alaikum. Ko tasbihi ko istighfari ba sai kawai za ka mutum ya tashi.
Eh, ga kuskure ne.
Sai ya koma wancan baya kuma gyara sallah.
Eh, a wannan kuskure. Shi kanshi yana daga cikin wajen da aka samu saɓani ma cewa in mutum ya gama sallah ko ya nafila, da aka ce za a rinka rubuta ma mutum lada matuƙar yana jiran wata sallah. Da manzo Allah ya ce matuƙar yana wajen da yake ya yi sallah a ciki. To ko a wannan kaga akwai malaman da suke da fahimtar matuƙar bai canza wajen zama ba, wasu kuma suka ce matuƙar yana nan bai canza, wato bai fita daga masallacin ba. Dan manzo Allah ya ce matuƙar yana nan wajen da ya sallah. To duk da dai maganar da suka ce bai fita daga masallacin ba shi ya fi wato zamantowa rajin magana, ya fi zamantowa ingantaccen magana, amma kaga akwai masu ma wancan fahimtar canza wajen zama. Da haka dai maganan gaskiya za ka iya canza wajen zama, amma musamman in dai ba kun kuntata ba ne a sau ka samu waje saboda dan samu balance, to bai kamata a ce daga yin sallah shikenan kai sai dai ka canza waje ba, a'a, ka zauna a wajen. Musamman ma manzon Allah kafin ya juya in yi shi ne yake liman, ai sunna ne liman yana daga cikin abin da yana juyowa ko ya fuskanci mutane. To ana son akalla ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kafin ka juya kai kanka liman. To kaga akalla ya kamata a ce ka faɗa wannan kafin ma ka juyo ka kalli mutane, ba daga yin sallama ko ka juyo ba. To don haka kaga ya kamata dai wannan kan mutum ya zama to kullum ka zo sallah shi duk ibada ma ba a san la darar wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Kar ka yadda ka zo masallaci ka zo neman lada kuma ka kare ka cutar da wasu, irin su masu cin albasa. Ai duk dalilin kenan da aka hana, saboda kar ku cutar da kowa, ba a son ka cutar da mutum. Allah ka ba mu ikon kiyaye.
Malam, wannan ya haɗa hadda masu yin shan sigari mutum gab da sallah.
To ai dama duka ai kiyasi akan wato ita albasa da tafarnuwa da manzon Allah ya hana zuwa masallaci. Ka duba ba ya ce mutum ya zauna a gida, ba wai ana nuna mai halaccin ba ne, saboda laifin da zai ɗiba ne in ya zo aka ce gare ya zama shi a gida, ba wai ana halasta mai ya zauna ba ne. Ka kuma jam'i ba wajibi ne, saboda wannan ne cutarwa ake son ka zama. Idan haka wannan kuma malamai sun yi kiyasi da mai shan ko sigari ko wani abu, in dai da warin sigari a tattare da shi kar ya zo ya yi sallah a cikin mutane su ji warin sigari ko giya ko kuma irin su hatta kaya. Wannan malamai sun yi kiyasi akan wannan makanike ne, kila duka jikin shi daban-daban ya fito bai dan canza kaya ba, kila zai zo ya tsaya kusa da wani ya goga mai, wannan na kusa da shi yana yi yana kai kama kama saboda ya san zai goga mai baki, kila sako farin tufafin shi, kaga cutarwa ne. To duk irin waɗanda duk wani dai abu da ka san za ka cutar da wani a masallaci, ka yi iya ƙoƙari ɗan uwa ka kiyaye, sai abu ya zama to labudda. Ba kuma wannan ba, hatta wannan zufa na jiki. Zufa na jiki wannan ka san ka ɗebo warin da za ka iya sallah ka cutar da mutane, to bai kamata ka zo tsakanin su kowa yana ta toshe hanci. Mun ga shi kan shi cutarwa ne kuma babu kyau. Allah ka samu dace.